Shi yau da albishir na fito, kuma da albishir za na soma. Sanin kanku ne, dukkan bangarori na addinai suna umarni ne da tsafta. Ita kuma cikar tsafta tana ta'ammuli ne da ado. Ita kuma ado, sanin kowa ne, ba ta cika sai da kayan ado masu ƙayatarwa. Na san kun jima kuna sayan kaya masu tsada amma ba su da ƙargo. To ku kwantar da hankalinku, ku sha kurminku. Shahararriya gawurtacciyar hamshakiyar 'yar kasuwan nan da kuka fi sani da Hajiya Hawansi ta shirya tsaf domin share kukanku. A wannan dalili ne yasa ta buɗe katafaren boutique a sassa da rassa na arewacin Najeriya, inda ta tanadar muku da dukkan irin kayan ƙawan da kuke buƙata.
Alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na mu tattauna akan harkokinmu na kasuwanci, wanda NU Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. To yau dai Allah ya kawo mu gurin Hajiya Hauwa, wato Hawansi Collection, wacce take hada-hadar kasuwanci daban-daban, kama daga kayan collection da muka sani, kowa dai ya san collection sun fi ƙarfi a takalma, jaka, yadiddika, shaddoji, komai da komai. To bacin haka har da kitchen wares, komai na kitchen tana da shi. Sannan kuma uwa uba ma tana da restaurant. Hajiya Hauwa, za mu ji daga bakin ki, masu kallo da sauraro za su gabatar da sunanki da ma kuma irin hada-hadar kasuwancin da ke gudanarwa.
To, assalamu alaikum. Suna na Hajiya Hauwa Adamu Ibrahim, wadda aka fi sani da Wansi Collection. To ni dai 'yar kasuwa ce, kuma ina kasuwanci daban-daban, ba abin da bana siyarwa. Shi dai kasuwancin nan yana da daɗi ga duk 'ya mace. Duk 'ya mace dai in tana so rayuwarta ta yi kyau, to ta rungumi kasuwanci. Shi ne abin da ya kamata mata su dinga yi a rayuwarsu. Ni dai business ɗin nan ma dai da nake gaba ɗayan shi duka da ma kaya bai fi kala biyu na fara ba. Amma yanzu gashi cikin ikon Allah da kafa ta ci gaba, gashi yanzu har ina abinci, ba abin da bana siyarwa. Ina abinci, ina zoɓo, ina lemu, komai da komai dai na kasuwanci yanzu duk ina yi, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce wa Allah. Kuma a haka ɗin yanda nake, ina jin akwai sama da mutum 20 a ƙasa na. Wala Kano wala Abuja, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, kuma daidai bakin gwargwado duk muna yi, sai dai mu ce alhamdulillah.
Kowanne to ci gaba ma dai a bayyane yake. Kowanne ƙalubale kike fuskanta dangane da wannan?
Ƙalubale ai sai na 'yan bashi, shine kawai damuwan mu. Maimakon su taimake mu, su za su zo su karɓi kaya, za a karɓi kayan ka, a bari in miki transfer, a ya za a yi, zan baki sati ɗaya, a zan baki sati 2, sai ka ji shiru. To dama duk wanda yake business sai yayi haƙuri. Shine kawai ƙalubalen da muke samu, amma in ban da wannan ba wani abu da muke samu a kasuwancin mu, sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya. Kuma kullum dama cikin godiyarsa muke.
To wani irin shawara zaki ba wa 'yan mata masu tasowa irin ki da kuma matasa?
Ai ni shawarar da zan ba 'yan mata, su rungumi business, su rungumi sana'a. Ai ba abin da ya fi daɗi ka juya ka tashi kaga an kira ka an ce a bani kaza, a bani kaza. Ina jin daɗin wannan abin, saboda kasuwancin nan gaskiya bani da kamar sa a yanzu. Ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. To saboda haka 'yan mata da sa'o'inmu da waɗanda suka fi mu rayuwa su rungumi business. Wallahi tallahi, dan business shine rayuwar 'ya mace. In dai 'ya mace tana so ta ji daɗin rayuwarta, to ta rungumi business. Mu dai alhamdulillah, kuma muna ba 'yan bayan mu shawara, ba abin da za ka runguma da ya fi business. In kana business ɗin, ba wani abu ma da yake damun ka fa a rayuwarka. Kai dai kawai me za a siya, me za a bayar, shine kawai. Ni in na ji wayata ma yanzu ta yi, daga na ji wayata ma na ji kawai na san business ne. Ba ni da wani wanda zai kira ni a waya ko wani abu, kawai business shine. Shi yasa wayan kowa muna ɗagawa, saboda mun riga mun san business ne. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ranki daɗe, za mu so mu je bambance-bambancen kayayyakin da ke siyarwa. Duk da ba za su faɗa gaba ɗaya ba, amma
Ba abin da, to ai ni komai ma ina siyarwa, ga su nan. Ba abin da babu. Komai da komai muna siyarwa. Ai na gaya miki a baya. Na ce komai da komai ina siyarwa, ina abinci ma.
To ya yanayin alaƙar ku da kwastomomi?
Abinci ma. A kwastomomi gaskiya muna godiya a gare su, alhamdulillah. Ba ma kwastomomin Abujan nan kai, alhamdulillah, ina godiya ga kwastomomi na sosai, maza da mata. Ba abin da za mu ce musu sai dai godiya.
Wanda yake so ya zama kamar Hajiya Hauwa, wace shawara za ki ba shi?
Duk wanda yake so ya zama Wansi Collection, ya riƙe Allah, ya riƙe manzansa, Ya kuma yi komai da gaskiya. Shine maganan gaskiya. Duk abin da za ka yi, ka riƙe Allah, kakkai wasa da sallah, kakkai wasa da kai rayuwanka ma dai kawai ka koma ga Ubangiji in kana so komai naka yayi kyau. Shi yasa mukan ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Dan Allah shi yake taimakon mu.
Turga shi yau da albishir na fito kuma da albishir za na soma. Sanin kanku ne dukkan bangarori na addinai suna umarni ne da tsafta. Ita kuma cikar tsafta tana ta'ammuli ne da ado. Ita kuma ado sanin kowa ne ba ta cika sai da kayan ado masu ƙayatarwa. Na san kun jima kuna sayan kaya masu tsada amma ba su da ƙargo. To ku kwantar da hankalinku ku sha kurminku. Shahararriya gawurtacciyar hamshakiyar 'yar kasuwan nan da kuka fi sani da Hajiya Hauwansi ta shirya tsaf domin share kukanku. A wannan dalili ne yasa ta buɗe katafaren boutique a sassa da rassa na arewacin Najeriya, inda ta tanadar muku da dukkan irin kayan ƙawan da kuke buƙata. A ɓangaren takalma ta tanadar muku da irin su Sanchas, Minister, Shaku Shaku, High Heel, Sandal Peka, Danfo Driver, Sneakers, Party Galan Boot da dai sauransu. Sai yadin shadda har da atamfofi muna da Gezina, Oris, Galila, Premium, Galaxy Shadda, Wagambari, MBTX, Brothers. Muna da dukkan irin les da kuke buƙata. Gami da atamfa irin su Holland, Ingila, Super, English Works, Kana. Wansi Collection bata tsaya nan ba, sai da ta tanadar muku da dukkan English wears kamar su gown, long gown, short gown, sai three quarter gown, t-shirt, one shot, top, sai inners da sauransu. Wansi Collection ta ce ku sanya agogo domin kece raini, ta kawo muku Rolex har ma da Diamond Silence da dai sauransu. Ta kawo muku list da za ku sanya ku zamo namba ɗaya cikin abokananku, inda a ɓangaren mata kuma ta tanadar musu da jaka irin na kece raini, har walau ta tanadar da abun wuya, ɗan kunne, abun hannu wato awarwaro kenan, har da zabba iri daban-daban, irin na gold, irin na azurfa, irin na zinare, kai kana har ma da na mirzani. Nauyukan mayafi daban-daban irin na gida Najeriya har ma da na ƙasashen ƙetare. Fagen kamshi ko ta ce ku dinga tashi kamar almiski. Ta zo muku da nau'ikan turare daban-daban wanda ake wa kirari da mutuka raba. Bisa la'akari da lokacin sanyi, ta tanadar muku da safan kafa har da na hannu. Wansi Collection gagara gasar masu gasa. Lallai Ubangiji ya yi da nufi, domin kuwa a arewacin ƙasa ta Najeriya yanzu ba mu da tamkar ku. Tabbas kun cancanci yabo, muna alfahari da ku domin kun zo da salon kasuwa da ya sha bamban da na baya. Ba ku tsaya iya kamfaninnukan ku ko shagunan ku ba, sai da kuka bi mu harkan intanet kuna tallata mana domin cikar muradunmu. Maza garzaya shafin ka na Instagram ka rubuta Hauwa Adam don ganewa idan ka ingantattun kayan da muke sayarwa. Sai ka biyo mu shafin Facebook ka rubuta Hauwa Adam. Tabbas zaka gane ma idan ka kaya na ban mamaki. Saboda inganta kasuwanci mukan kai muku kaya har gida gami da masana'antunku har zuwa ma'aikatunku, ma'ana ofis. Babban cibiyar kasuwancinmu yana nan a garin Abuja a Rusha Christian, gida mai lamba 16, ko kuma ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya domin kawo maka kaya har gida: 07044491555 ko kuma 08029222540. Sai kun zo Wansi Collection na muku marhabun.
Ga wanda ya kalli shirin yana so ya mu'amala da ke, ko akwai hanyoyin da zai bi don samun ki?
A nan a Wuse Zone 1, Arusha Christian, number 16.
Lambar waya ga mai neman.
080 69 48 63 22. Duk da dai ina da wasu lambobin, amma dai eh, wannan gaskiya, eh, amma anytime zan iya canza lamba gaskiya.
Wannan shi ne na
A kowane lokaci zan iya canzawa.
Ko kuna da wani shafi na sada zumunta?
Eh, TikTok. To na fita gaskiya Instagram, Facebook, TikTok dai ban fa fara zuba kaya ba gaskiya. Hauwa Adam Wansi Collection shine shafi na a ko'ina.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirarmu ta kasance da Hajiya Hauwa, wato Wansi Collection da kuma Wansi Restaurant. Za ku same ta a address ɗinta kamar yadda ta faɗa, Zone 1, Arusha Christian. Kowane irin nau'in kayayyaki kuke so, walau kayan kwalliya ne, walau kayan sawa, walau kayan kicin, komai da komai. Kowane irin nau'in kaya kuke so, in dai kun zo Wansi Collection da kuma Wansi Restaurant za ku same shi. Suna haɗa lefe, suna sai da kayan kicin, kai gida gaba ɗaya da kanshi ne a wannan guri, komai da komai. In dai kun zo gurin Hajiya Hauwa Wansi Collection za ku same shi. Sannan bayan haka suna da restaurant ɗinsu, suna yin abubuwan da suka shafi komai da komai da kuka sani na abinci da kuma na snacks. Sannan tana zoɓo, tana coconut da dai sauransu.
A kuma ko ina kake so faɗin Abuja da Kano, insha Allah za ka sami odanka cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Za mu so ranki daɗe ki ƙara maimaita number wayar ga masu kallon sa.
Duka na taro da biki duka duk muna yi. Eh? 08069486322. Wansi Collection, sai an gwada akan san na ƙwarai.